أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mune wa Allah godiya mai kowa mai komai cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu a wannan lokaci mai tarin albarka. Yan uwa, a gurguje, kamar yadda kuka ga sunan topic ɗin nan na sa shi ne duk abubuwan da Prof Ibrahim Makari yake faɗi akan yaransa yake wa'annan abubuwa. Akwai wa'yansu abubuwan da Prof yake faɗi gaskiya ne, wannan shine insafi. Gaskiya ne wa'yansu abubuwan da yake faɗi, wa'yansu abubuwan kuma fahimtarsa yake ɗorawa bisa kuskure ya faɗi, musamman abin da ya shafi mas'ala na usulul fiqh, wanda idan na zo raddi kuma ina kawo dalilai na cikin littattafai musamman na usulul fiqh da suka saba wannan zantuka nasa. Kaga bisa kuskure kenan yake. Wani abun kuma kawai zahiri abin da ya bayyana gare ni wani abu ne na son zuciya da kuma ta'assubanci ga wani ɓangare a yanda ya bayyana gare ni kenan. Insha Allahu zan tattauna yau akan wannan topic ɗin da na ware na cewa Prof abubuwan da yake faɗi kan yaransa yake sauka wa'annan abubuwa. A gurguje, suwaye yaransa? Abu na farko kenan, suwaye yaransa? Yana da kyau ma'auna yaran Prof ɗin nan suwaye, yana da kyau mu san su. Kun san ni Alkanawi komai zan yi ina yi ne bisa dalili da hujja. Wannan shine, bana da'awar abu ba tare da dalili ba, saboda ƙa'idar al-muthbitu yalzamu dalil, saboda ƙa'ida ta malamai da ke faɗin haka. Sa'an nan kuma ni Alkanawi yanda kuka san ni bana ƙwaina sai da zakara, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ke cewa lakinnal bayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Suwaye ɗaliban Prof? Tsaya ya fara faɗi daga bakinsa. Zan fara sawa ya fara faɗi da bakinsa suwaye ɗalibansa. Yana da kyau mu san ɗaliban nasa farko kenan. Ku yi haƙuri, zan yi danne-danne ne yau. Zan yi danne-danne ne, ku yi haƙuri. Zan yi danne-danne ne, ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, afuwan, zan yi danne-danne ne. Ai, ku yi haƙuri. Yawwa, ya hau. Prof zai mana bayanin suwaye ɗaliban nasa. Ya salamu. Zai mana bayanin suwaye ɗaliban nasa.
Wanda na san rudud ɗinsu gare shi, irin su Malam Abul Fathi.
To, zai fara mana. To, gashi zan danna, Prof zai yi mana bayanin suwaye ɗaliban nasa, sannan kuma sai mu auna abubuwan da yake faɗi akan ɗaliban kuma suke na jahilci, na rashin fahimta da yake faɗi, na son zuciya, wani ya ƙirƙiro fahimta ya dangantawa abokin husumarsa. Duk abubuwan da yake faɗi na gaskiya za ga akan ɗalibansa wannan abin yake ɗabbaƙuwa. Ku tafi da ni a hankali, zan kawo muku gurare da yawa. Gashi zai fara gaya mana suwaye ɗaliban nasa.
Kuma da yake an yi shekaru ana masu rudud, akwai 'yan uwa na tare da ni wanda na san rudud ɗinsu gare shi, irin su Malam Abul Fathi Muhammad Athani.
Daga cikin wato ɗaliban nasa kenan wayanda suke tare da shi, kuma ya ambace su da suna malam. Allah kenan. Tsaya kuma shi ko zai zo ya gaya mana shi ma ɗalibin prof ne ko ba ɗalibin prof ba ne, gashi shi ma zai bayani.
Kamar ni ne a wajen Maulana Prof. Ni yanzu idan na yi magana akan abin da ya shafi Maulana Prof, zan iya zama hujja. Zan iya zama hujja. To ya samo wani daga cikin almajiran shi.
To wannan kun ji a ƙa'ida lokacin da ake wannan abubuwa na shari'an nan, to dukkanin wani wanda ya gaba gaɗi ya zo ya faɗi wani abu, to tabbas ƙila in ka bibiya akwai masaniya game da mai shi, saboda ƙa'idar la sukuta li ma'radil kalami. An gane, la sukuta li ma'radil kalam, wanda abubuwa ƙara'in sun tabbatar su Koza suna daga cikin masu zuzuta wannan abin. To a wannan lokaci suke fitowa gaba gaɗi su yi magana da harshen shi prop, kuma yana ji bai yi inkari ba, duk da cewa Allah ya rufa muku asiri a wannan zama. Wallahi Allah ya rufa muku asiri kakab gaba ɗayanku. Lokacin da na fito na yi hira da wannan lauyan nan, da ka sake ka ci gaba Koza, wallahi sai ne muku tsirara daga kai har malaman naku. Dan na ajiye abubuwa na tanade su, wallahi sai Allah ya taimake ku sai kuka yi shiru. To duk da shirin da kuka yi a abin da ya faru, ba ku da lada na ko sisi, saboda ba ku janye ƙarar dan Allah ba. Lokacin da mutum aka bashi baki ya ƙi ya haƙura sai da ya shiga ya ga babu ci, sannan ya wannan bashi da komai a wajen Allah. Kamar yadda wata take kuka an mata rasuwa, ɗanta ya mutu, manzon sallama ya zo yake ce mata ta yi haƙuri, take cewa ilaika anni, take gaya manzon sallama ya tafi ya batta. Ba a same shi da irin abin da aka same ta da shi na musiba ba. Bayan manzon sallama ya tafi, sannan kuma sai aka yi mata bayanin ai manzon Allah ne yake miki magana sallallahu alaihi wasallama. Sai ta ruga ta ce ya ma'aikin Allah na yi haƙuri. Ya ce haƙuri ana samun sa ne ladan haƙuri a karin farko. Shi yasa dukkanin wani wanda aka bashi haƙuri aka bashi baki ya ƙi ya haƙura sai da ya shiga ya ga babu ci sannan ya zara hannunsa, wannan ya sani cewa ba shi da komai a wajen Allah, ba shi da wani lada. Wai Bahaushe ce kowa ya tuba don wuya ba lada. To wannan kenan. Shi yasa wato lokacin da shi wannan Koza yake bayani dangane da wa'annan abubuwan, yana magana ne da sunan prop, wanda prop bai yi inkari ba, sai ya zama kice cewa kenan as-sukutu ridan, to saboda bai yi inkari ba. To yanzu mun tabbatar su wane ne ɗaliban prop. Na zaɓi guda biyu da dalilai na zaɓarsu, da wancan da shi prop yake raye shi malami, wai yana wa Abdul Jabbar raddi, wai yana daga cikin wanda ya sani su ne wa Abdul Jabbar raddi. To prop tsaya ya fara gaya mana, shi yasa na ce duk abin da yake faɗi akan ɗaliban nasa suke tabbata. Prof tsaya ya fara mana bayani dangane da wanda ya dubi Bukhari da Muslim ya soki wa'insu hadisai ko ya kai wa Bukhari hari hadisan da suke ciki, menene shi a matsayin malami yake ko kuma a matsayin jahili yake a wajen prof, menene shi? Ku yi haƙuri, zan ɗan sa prof ya yi magana waye shi.
Da duk masu ƙoƙarin ɓatanci ga addinin musulunci ga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan ɓata ko raunana ko ba'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ba'an a cikin Sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, haihat. Sahih Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci. Idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa, ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda malamai suka zauna suka tukufan ma suka hidimta masa hidima na ban mamaki irin Sahihul Bukhari. Babu wani lungu, babu wata kalma, babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun feɗe duk abin da ya ƙunshi wannan kalman ko jumlan ba cikin Sahihul Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Al-Imam al-Bukhari da duk masu ƙoƙarin batanci ga addinin musulunci da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ba su da abin da suke kai ma hari kamar Sahihul Bukhari, domin suna ganin cewa idan suka iya watan bata ko raunana ko ba'an cikin Sahihul Bukhari, to sun gama ba'an a cikin sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko a cikin makarantar Ahlus sunnati wal jama'a. Kuma wannan gaskiya ne, abinda suka zata din gaskiya ne kuma hakan ne. To amma kuma ba za su iya ba, haihat. Sahihul Bukhari a waham ne, hauka ne da jahilci.
Waham ne, hauka ne da jahilci. Kuma ya ce waɗanda suke ƙoƙarin suka cikin Sahih Bukhari, wato suna zaton cewa in suka rusa Sahih Bukhari ko suka wannan, cewa suna nufin suka ga sunnan manzo sallama. Kuma ya ce abin da suka zata hakan ne, ya ce waham ne, hauka ne. Haka ya ce, ya ambaci abin. To tsaya mu ga daga cikin ɗalibansa wanda ya ambata da bakinsa, ya ambaci sunansa, ya ce masa malami, ya kai wa Bukhari hari ko bai kai ba? Gashi zan danna mana.
Ɗalibi da ƙasar Morocco yanzu haka. To, Idris, don Allah menene mawkifinka akan wa'azin da Shehu ya mana yau?
Gaskiya yau Shehu ya yi wa'azi mai zafi, maganan gaskiya.
Eh, to me mawkifinka kai? Me mawkifinka kai?
Muna jinjina wa Shehu irin ƙwararren binciken da ya gudanar akan matsala ta istiwayin Allah da kuma tajisimin Allah subhanahu wa ta'ala.
Masha, ya haƙuri, kan da muke ya haƙuri, Malam Idris, Malam Idris, kan da muke Malam Idris, salamu alaikum.
Da ake samu wasu aƙidu suna Ahlus sunna saɓanin aƙidar Ahlus sunna ta Ash'ariyya.
Salamu alaikum. Kaman kan da muke masu Shehu Nuruddin da sauransu.
Sai kuma
Kai kuma bari mu maka haka, ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Menene mawkifinka?
ina ba Shehu shawara.
Me mawkifinka?
A matsayin shi na ɗan uwan gwagwarmaya kuma mabiyi ɗarikan mu ta sufaye, ina ba shi shawara da Allah duk wani maudu'i da zai yi a nan gaba da kuma wannan maudu'in ma da ya gabatar, don Allah Shehu ya kula ga bin tafarki na magabata, musamman shugabannin mu sufaye irin su al-Imam al-Ghazali da makamantansu haka, akan bai hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama da irin fassarar da suka yi musu, domin gaskiya Shehu ya yi wani abu da ba mu ji daɗin sa ba a tafiyar mu na
Na'am.
Da yake nan me wannan yayi tambaya kai?
sufaye. Shehu ya karanta hadisan al-Imam al-Bukhari, ya ce wannan hadisin Yahudanci ne, kuma Shehu ya ce ba kowane hadisi suka yarda da shi ba a cikin Sahihul Bukhari. Yana da kyau ni a shawara na Shehu ya kula da ka'ida na malaman hadisi cewa a cikin Sahihul Bukhari babu hadisi maudu'i. Dama dama hadisai mu'allakai da sun kaɗan yi magana akan shi, duk da shi ma an samu malaman da suka yi isna, suka yi ittisalin isnadin su. Bisa ga maganar gaskiya ba mu ji daɗi ba irin hadisin da Imam Bukhari a ce mishi hadisi na Yahudanci, saboda a mazhaban mu na magabata, kamar yadda Shehu ya bayani ya ce su ko dai su yi ta'awili ko su jifa da hadisi. Na so ya ce ko su yi ta'awili ko su yi tafwidi, kamar yadda magabatan mu suka yi, kamar yadda mabiya tafiyan sufaye suke bisa. Ba zan manta ba a Shehu Abdullahi ya ce mufawwidina au mu'awwilina ka akhirina au
Na fahimce shi, zan yi tarihi sarki zaki. Ya kallahu khairan. Malam Garjin, jazakallahu khairan. Yayi, bari mu taliki. Ya gama?
A bai gama, bare kare.
Okay.
Bismillah.
To shi ne shawaran da nake bayarwa ga Shehu, kuma muna jingina masa da irin nagan ƙoƙarin da yake yi ga kariya ga tafiyan sufaye. Allah ya taimaka ya musu jagora.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Mun gode, mun gode. All right.
Na'am, to tsayar da taliki akan sa, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Sai dai ina ba wa shi malam shawara, duk da akwai karatuttuka da na yi akan wannan.
Bayanin da ya kawo na cewa a kawo kaman a ce bai ji daɗi da aka ce wannan hadisin Yahudanci ba ne, ya kamata a samu wani lokaci a ɗebo littattafan Yahudawan don a gwara a gani. Kuma inda ya ji farkon magana na, ba ina sukan al Bukhari ba, ba ina sukan shaksiya ba, ba ruwana da shaksiya, ina bin ma'anan me hadisi ya ce. Wannan hadisin ba ta musamman ma malaman mu, kai da kake cewa sufi ne, ba wani hatta Imam Ghazali da kake magana akai ya rabtanci hadisi a cikin, ya yi maganganu akan wasu hadisai, ya yi maganganu akan wasu hadisai cikin sa. Ba yanda za a yi kawai fi sabilillahi wa rasuli irin wannan hadisin kawai ka zo ka ce min wani malami ya ce. Kuma sa'an nan ka ji magana ta gaskiya, in za a yi magana hatta akwai maganganu da za a ɗebo na Shehu Ibrahim, na Shehu Tijjani, wanda waɗansu hadisan ne, kamar akwai littafin nan na Shehu Tijjani da ya kawo wanda aka yi shi wani malamin Azhar ne ya takhrijin hadisansa da wani ɓangare na cikin Jawahirul Ma'ani, ya kawo waɗansu hadisai wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a zahirin su ya juyar da su, ya juyar da su. Dan na ce hadisi Yahudanci ba ina sukan Bukhari ba, ba ina sukan Muslim ba, bal abin da nace ba na taqarrabu ila Allah bi hubbihi, da san al-Imam al-Bukhari zan iya kusantan Allah. Wannan shine bambancin manhajin mu da wasu. In an kawo hadisi irin wannan sai su soki zawat, ni kuma babu. Sannan kuma al-Imam al-Bukhari hadisan nan da ake magana a ciki, hadisan sa bil mukarrarat 7300 da wani abu, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, a ciki zaka samu hadisan da aka yi magana akan su they are very very few, sauran duk mun rungume su. To wannan hadisi da yake cewa Allah yana da kwanji, kawai shi kenan, saboda ba ka so in faɗi cewa wannan hadisin Yahudanci ne, kawai sai in ce kaza. Ba ina nufin da al-Imam Bukhari bai yahude ba, ba ina nufin kaza ba, amma dai fitira ta malam, fitira ta wannan hadisin ba zai taɓa yiwuwan karɓe shi ba. Wannan mubasharatan ba zai yi ba, jikin ta Allah ne. Qur'ani kuma yana ga min laisa kamislihi shay'un. Duk irin waɗannan afkar da kuke zaune a can, misali kuke ke kasan waje da sauransu, da irin waɗansu da abin duk muna tare da wasu, muna magana da su, mun san irin usulubin su da manhajin su. Amma dai wannan hadisi Allah yana da kwanji aka rama kan lau a wannan ina kuma in Allah ya dan Allah babu dama zan kawo maka jigajigan malaman sufaye wanda suka kai hari sharisan man hari mai ƙarfi akan irin waɗannan hadisan, ka ji maganganun da suka faɗa, ko nawa ko rabin nasu bai kaushi ba. Ba su yana nan insha Allah, dan dai nan ba filin naɗe ba shi ba ne. Amma malam kai haƙuri, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma wannan hadisi ba dai dama dan in zo nan in gaya maka duk maganar da zai maka daɗi ba ne, a'a, ba ka tafiya yake ba, ba ka da dan muna tare da kai in ce duk maganar da zan faɗa sai ya maka daɗi. La la, za mu iya samun saɓanin fahimta, za mu iya samun kaza da sauransu, amma ni bana daga cikin irin waɗannan gaskiya. Wannan hadisin ni a wajen hadisin Yahudanci ne, ina kai yawwa bai mun ba ma kullum ihtiram da Imam Bukhari radiyallahu anhu, Imam Muslim radiyallahu anhu, amma dai wannan bai yi ba. Jazakumullahu khairan, Allah ya saka da alkhairi.
To, assalamu alaikum kola ya.
To wannan shine wanda Prof yake cewa yake ambatansa da malami. Wai Prof yake buɗe baki yake cewa wai wa'annan irin wa'annan ne wai masu yi wa Abdul Jabbar raddi. Prof yake cewa da shi malam. Tare da cewa ya ambaci wanda ya kai suka wa Sahihul Bukhari da jahili, ya ce jahilci ne, ya ce hauka ne. Tsaya in ƙara maimaita mana dan ku ji. Shi yasa tsantsassan zuciya ne a cikin su wallahi. Shin bai san cikin waɗanda yake yi wa taskiya ta bakinsa cewa akwai masu munanan aƙidu irin na Abdul Jabbar ba? Kaddara a ce bai sani ba, dan me to yake hukunci ga abin da bai san shi ba? Al-hukm ala shay'i far'un an tasawwurihi. Amma tsaya an ƙara maimaita, kun ji dai abin da shi wancan ya ce. Hadisi ya karanto cikin Bukhari, ya ce hadisi ne na Yahudawa, ya faɗi. Yace hadisi ne na me? Na Yahudawa. Amma tsaya mu ji inda Prof yake ambatansa. Tsaya sannan kuma in ƙara dannawa. Yau danna danna za a yi.
Kuma da yake an yi shekaru ana masu rudud, akwai 'yan uwa na tare da ni wanda na san rudud.
Za a sake dannawa.
Kuma da yake an yi shekaru ana masu rudud, akwai 'yan uwa na tare da ni wanda na san rudud ɗinsu gare shi, irin su Malam Abul Fathi Muhammad Afani.
To kun ji ko? To tsaya kuma mu ji shin me Prof ya faɗi game da wanda ya kai hari wa Bukhari, meye matsayinsa a wajen Prof? Menene matsayinsa a wajen Prof?
Matsayinsa a wajen Prof wannan jahili ne ko malami? Prof tsaye mana bayani. Zan ƙara maimaita wannan abu da na sa. Kun ji abin da shi wancan ya ce hadisin Yahudawa ne. To tsaya mu ji Prof kuma me ya faɗi.
Idan mutum ya tunanin cewa har zai iya shiga cikinsa, ba a sami wani littafi bayan littafin Allah subhanahu wa ta'ala wanda malamai suka zauna suka tukufan ma suka hidimta masa hidima na ban mamaki irin Sahihul Bukhari. Babu wani lungu, babu wata kalma, babu wata jumla wacce malamai ba su tsaya sun feɗe duk abin da ya ƙunshi wannan kalman ko jumlan ba cikin Sahihul Bukhari. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi. Al-Imam al-Bukhari
Ku yi haƙuri, zan sa okay.
duk masu ƙoƙarin ba.
To wannan shine abin da ya faɗi. Wannan shine abin da Prof ya faɗi. Ya ambace shi da hauka ne, ya ce jahilci ne, sannan kuma ya ce masu kai wa musulunci hari Bukharin suke kai wa hari. Wannan kuma da ka ambace shi da cewa wanda suke tare da ku, wanda suke tare da ku ka ambata, ka ambaci sunansa, ka ambace shi da malami. Shi yasa kar nake kallon ku, duk wanda ya faɗi wani magana a cikin ku ta jiya da ta yau da ta shekaran jiya, kar nake kallon ku. Ba wai ina ƙin hanyar da kuke bi ba ne saboda shakhsiyar ku, a'a, saboda abin da kuke faɗi na tifka da warwara, na ɓatar da al'umma. A faɗi abu kaza a can, sannan a zo can a faɗi kishiyarsa, sannan a san zuciya a can, sa'an nan a tabbatar da ƙarya a can. Ka ji dai yanzu wannan abubuwa da na sa na uku. Ya ce duk wanda ke kai wa Sahihu Bukhari hari to yana suka ne ga sunnan manzan Allah. Sannan kuma ya ce hauka ne, jahilci ne. Sai gashi wani jahilin ya yi amma ya ambace shi da sunan malami a wani waje. To tambaya a nan shine, shin Prof shi bai san me shi ba, bai san me shi jahili ba ne da har yake ce masa malami? Shin bai san me shi yana da aƙidar hadisin Yahudawa a cikin Bukhari ba? Shin bai san yana da wannan aƙidar ba? In bai san yana da aƙidar ba, to me yasa ya addala shi a bakinsa? Me yasa? Kafin kai hukunci ga abu dole ka san abu, saboda alhukmu ala shay'i far'un an tasawwurihi. To babu laifi, Prof irin abubuwa da yawa sukan tashi bai yi bincike ba, ko wannan yakan iya zartarwa, ko mas'ala bai yi tasawurinta ba, yakan fito gaba gadi ya faɗi wani abu, shine ma muke cafka a wajen. To wannan babu laifi. To wannan na gama da ɗalibi guda ɗaya, mu koma cikin dai ɗaliban, mu ji cikin ɗaliban na Prof. Na sa wancan shi ma ya ce ɗalibin Prof ne. To yana da kyau shi ma in ƙara dannawa. Prof tsaya ya mana bayani dangane da wata mas'ala, sai mu auna da kuma shi wannan ɗalibin Prof ɗin. Tsaya Prof ya faɗa mana a nan. Tsaya Prof ya ba mu ƙa'ida sai mu ɗabbaƙa ɗalibinsa.
Ahlus sunna saɓanin yadda ake yaɗawa.
Ba wannan ba, ba wannan nake so ba, wannan nake so, gashi.
Sannan mu guji abin da malamai ke kira al-irhabul fikri. Ra'ayina ne gaskiya, duk ra'ayi saɓanin wannan ɓata ne. Duk abin da yake ya saɓa da abin da nake kai ɓata ne, ba daidai ba ne. Wannan yana da haɗari, yana da haɗari. Sannan galiban masu irin wannan za ka ga su za su
Ya isa. Nan ya kamata mu saurari abin da zai ci, nan ne gaɓar. Mu saurari abin da zai ce da kyau, nan ne gaɓar, tsaya ya faɗi.
yana da haɗari. Sannan galiban masu irin wannan za ka ga su za su sana'anta fahimta a cikin ƙwaƙwalwansu, za su ƙirƙire ta, su jingina ma abokin husumansu. Ai kaza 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 ne matsayinsa, kaza kaza ne fahimtansa. Alhali da yawa da yawa idan ka sami masu saɓani biyu, fahimta na misali in kaddara ni ne nake saɓani da wani mutum, to fahimta na akan matsayinsa ba shine ainihin shi fahimtansa da wannan matsalan ba. Ni ne nake fahimtan yana fahimtan wani abu, yasa nake faɗa da shi saboda wannan fahimtan da nake zaton shine fahimtansa. Amma a hakika dan da yawa zaka ji an ce ga yanan a littafi malamin ku ya ce kaza.
Wanda
Allah bai da mutane.
idan mutum yana faɗin wannan sai ka tsaya kana kallon shi kana mamaki. Yanzu dama shi a tunaninsa abin da ake nufi kenan da wannan maganar? Shi dama abin da ya fahimta kenan?
Dama shi a tunaninsa Allah uku ne a wajen ahlus sunna. Shine tauhidul uluhiyya, shine tauhidul rububiyya, shine tauhidul asma'i was sifat. Dama shi a tunaninsa kuma ya faɗi. Yace waɗanda aka, in ka lura da waɗanda ake saɓani da su, mutum ne yake sana'anta fahimta a ƙwaƙwalwarsa sai ya jingina wa abokin husumarsa. To ɗalibanka ne suke irin wannan prop. Shi yasa wani zubin prop in yana magana, in na duba in na ga cewa waɗanda yake tutiyar ɗalibansa ne, sai in ga to wannan shin bai koyar da su ba ne? Don in suka yi wani jahilcin sai in ji a ya ambace su da malamai fa. Kamar yanzu wanda ya ambace shi da wai kamar malam wani masu yi wa shi Abdul Jabbar raddi, ya ce ya san akwai masu yi, sai ya ambace shi da malam. Wannan sai na gani jahili ne. Nan na ɗaga shi na ce jahili ne. Duk ƴan ɗariƙa kakaf aka rasa wanda zai yi jara'a ya ɗaga hannu ya ce wannan abin da wane ya faɗi ba jahilci ba ne. Na ce a kawo min duk littattafan duniya na usulul fiqhi da wannan ƙa'ida ta zo idan ikhtalafat al-aqwalu saqata al-istidlalu, kuka kasa. Sannan na zo na ce jahili ne saboda ya zarge mu wai ba zai ba ahlus sunna sallah ba, wai saboda sun ce wai mai nafila wai zai iya bin mai farilla, wai mai farilla zai iya bin mai nafila, mai azahar zai iya bin mai la'asar. Yace wannan wai shine wai dalili. Dan haka mu bu zai, nace wannan jahili ne. Ga abu a cikin Subulus Salam, ga abu a cikin Tawdihul Ahkam, sharhi na Bulugul Maram ne duka. Ga mas'ala nan, ga ta nan a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo abubuwa da yawa. Har yanzu kuma babu wanda ya ɗagan yatsa. Ni ba na ce ma jahili sai ka yi jahilci. Kuma kalmar da na sa ma, na sa ma ne don ta dace da kai. Ba wanda ya isa ya ce in janye kalmar jahilci gabarin wanda na sa wa jahili bai bani dalili da zai gamsar da ni abin da wane ya ba jahilci ba ne. Haka kawai in janye asara ban faɗi ba sai da na samu dalili a hannu. Da aka buran saki ba sai na samu dalili. Duk masu kira na ku yi haƙuri, wallahi kalmar da na sani kenan. To irin waɗannan fa kun ji wannan prof da ya faɗi, wato suna sana'anta fahimta sai su a cikin ƙwaƙwalwarsu sai su jingina wa abokin husumarsu. Kana gefe sai ka ringa a daman fahimtarsa ga abu kaza kenan. To haka tsaya ka ji ɗalibinka, mu gaya ma ɗalibinka tsaya ka ji.
Amma da ƙarshe abin da nake so in faɗa.
To.
Da Allah mutanen Izala, abin da ya shafi harkar tauhidi, dan Allah ku daina sa bakinku a cikin harkar tauhidin ahlus sunna wal jama'a, dan Allah. Dan dole a samu bambanci. Dalili, tauhidin ahlus sunna wal jama'a kadaitawa yake kira, ku kuma naku tauhidin rabuwa yake kira, saboda tsabar ba tauhidi kuke ba, Allah ma kun rarraba shi, kun bambanta al-ilahu daban, ar-rabbu daban, as-sifatu daban. Da Allah ya za a yi a iya haɗuwa? Sufi ahlus sunna wal jama'a suna kira zuwa ga kadaita, at-tauhid kadaitawa yake nufi.
Allah ya tsare ni.
Ko kuma Allah ma da ake wahadawar, Allah ma da ake wahadawar kun ce a ilahu daban, rabbu daban, sifatu daban. Shi yasa kuke da tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i was sifat. Wai ɗaya ba zai shigar da kai musulunci ba sai ka hada duk. Da Allah wannan tauhidi ne ko tafriqi? A cikin haƙƙin Allah ma kun rarraba. Ai ba zai fashattana ma bainas sara wa surayya, antum fi wadin wa nahnu fi wadin akhar, ko nahnu fi wadin wa antum fi wadin akhar, nahnu nad'u ila tauhidi wa antum tad'una ila tafriq. Farraqtum bayna al-ilahi war rabbi was sifat, wa nahnu nuwahhidu Allah tabaraka wa ta'ala tauhidan yaliqu bihi tabaraka wa ta'ala.
Eh to ku yi haƙuri, akwai wanda na so in sa shine wanda yake janyo ayar wannan inna Allaha salisu salasa ya janyo, wato mu wannan. To kaga wannan Prof da yake faɗin haka, to ɗalibanka, yaranka su ne suke sana'anta fahimta, sai su jingina wa abokin husumarsu. Dan Allah, a cikin tauhidin ahlus sunna wal jama'a, waye ce ilahu daban, rabbu daban, sifatu daban, wai inna Allah salisu salasa? To shi yasa ni so da yawa wallahi idan ina jin abubuwan da kuke nake jin mamaki. Wallahi kuna ban mamaki. To kaga Prof, ai akwai ƙura a gida. Nan haka Prof kamata yayi ka fara da na gida, sa'an nan kuma sai a fito dawa. Wannan shine kawai abin da zan daddanna a nan. Amma dai tabbas Prof, duk abin da kake faɗi kan yaranka yake komawa. Kuma tabbas akwai waɗanda ka tabbatar yaranka ne. Duniya sun ji ka ambace su da sunan wanda kuke tare da su. Sannan kuma sai muka ga wa'annan na farko jahilai ne, kila ko baka ba su ilimi ba ne. Tabbas baka ba su ilimi ba ne ina jin. Ko kuma a'a, yaranka ne kana tare da su. Bisa idan aka kawo hari, ka san idan gobara ta tashi da ruwan kwata ma akan kashe wannan gobarar. In aka kawo ɗariƙa hari, ba ku da waɗanda za ku tura masu karatun, shine sai ku turo jahilai a matsayin yaranku. Ƙila haka ne. Amma da ka koyar da su, da ba su ringa bayyana jahilci suna kai wa Sahih Bukhari hari ba, suna akwai hadisin Yahudawa a ciki, kai kuma kana ambatan su da cewa malamai ne. Da ka koyar da su, ba su ringa cewa idan ikhtalafat al-aqwal saqata al-istidlal, malaman usul fiqh sun faɗi ba. Da a ce ka koyar da su, da ba su ɗau mutanen da suka ce mai nafila zai iya bin mai farilla, ko mai farilla zai iya bin mai nafila, ko mai azhar zai iya bin mai la'asar, su ɗauke su su ringa aibata su, suna zagin su, suna wannan shine sababin ƙin bin su sallah ba. Kenan jahilai ne. Amma kai kana ambatan su da malamai, shin baka san su ba ne? Kake ta'adili nasu, kake tawthiqi nasu, baka san su ba ne? In baka san su ba, ai kamata yayi kafin kai hukunci a kansu, ya kamata ka yi bincike game da su. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Da haka yana da kyau ku yi at-tathabbut kafin ku yi isdaril hukum. To wannan shine. Shi kuma wancan da kake faɗi Prof haka ne. Wato galiban sai su sana'anta fahimta, sai su jingina wa abokin husumarsu, kamar yanda ko ya sana'anta ya ce mu tauhidin mu inna Allah salisu salasa. Hai wallahi har aya ya janyo wai laqad kafara allazina qalu inna Allah salisu salasa. To gaba ɗayan ku Allah ya shirye ku, in masu ganewa ne ku Allah ya sa ku gane, in kuma ba ku da niyyar ganewa babu nufatar Allah, to Allah ya haska wa al'umma ko su wane ne ku, kuma ya ba wa masu neman gaskiya ikon rabuwa da ku. Wannan shine. Na so in ƙara danna wani, amma saboda lokaci na hango ba zai ba mu wannan ba. Da haka ina ganin a nan za mu tsaya. Zan buɗe waya yanzu, duk wanda ya kira insha Allahu zai samu, sai ya tambayar da zai tambaya, sai a bashi amsa. Kun ga yau abin da muka tsaya shine danne danne muka. Duk wanda zai yi magana akan abin da muka daddana wannan ba matsala, amma dai mas'ala ne na ilimi muka tattauna, ba wai a'a wai wata shakhsiya bace, a'a ba wata shakhsiya bace. Farko mas'ala ta farko shine hadisin Yahudawa a cikin Bukhari. Prof kuma ya ambaci cewa hakan jahilci ne, hauka ne. Mahaukaci ya kira da sunan malami, jahili kuma ya kira da sunan malami. Mai kaiwa sunnan manzan Allah hari, tunda ya faɗi cewa wanda ya kaiwa Sahih Bukhari hari, to hari ya kaiwa sunnan manzan sallama. Amma tare da haka yake yin tawthiqinsa. To da haka wannan sai a yi mana bayani, shin bai san shi ba ne ko me? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wa alaikum assalam. Yawa ana jin ka dan uwa. Alhamdulillah. Da wa muke magana? Na muna jin ka. Hello?
Eh wallahi malam, to ba ma jin ka sosai don haka. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na'am malam, muna jin ka. Da wa muke magana?
Sunana Usman Ibrahim daga Kano.
To Malam Usman Ibrahim, muna jin ka.
Yawwa. Alhamdulillah, na dai na ɗan ji wasu daga cikin bayanan da ka ɗauko.
Na'am.
Hello?
Eh, ina jin ka sosai, ina jin ka.
Yawwa, kana ji na?
Ina jin ka sosai.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Ana jin ka sosai, ina jin ka. Kowa yana jin ka.
Yawwa, cewa ne na ɗan daki duk da dai ban saurare ka gaba ɗaya ba. Na ɗan ji wasu daga cikin bayananka.
Na'am.
Alhamdulillah, abin da nake son faɗa nan ɗan gudunmawa, yawwa, ɗan gudunmawa nake son in ba kuma shawara a taƙaice.
Eh, yanda za a yi, assalamu alaikum.
Amma alaika salam, ina ji, ina jin ka.
Eh, yanda za a yi ɗan uwa, ka bar shawarar nan. Kawai dai abin da muka danna, idan kana da ta cewa a kai, faɗi kawai.
Yawwa.
Na'am.
To abin da nake da ci cewa a kai shine duka wannan bayanin da na ga ka daddanna kai magana a kai.
Na'am. Na'am.
Kuna ganin cewar waɗannan abubuwan shine matsalar da muke tare da shi a cikin addininmu na musulunci yanzu, ko kuma ba shine matsalar ba? Ina jin ka.
Assalamu alaikum.
Hello? Amma alaika salam, ina jin ka, ina jin ka.
Ai ɗan uwa, mutuƙar daga cikin musulmai akwai masu aƙidar muna da wa'yansu hadisai na Yahudawa a cikin littattafanmu na addini. Ai ba yanda za a yi wai ka ce wannan ba shine ma wai matsala ba. Ai kafin musulmai su yi wa musulunci aiki sai sun haɗu a musulunci, sai aƙidar su ta gyaru ta zamanto ɗaya. Sa'annan sai a yi wa addini aiki. Da haka yanzu abin da ni nake so, kana ji, abin da nake so ka yi shine ka yi muƙarana tsakanin maganar prof da wannan maganar da kuma waɗanda aka daddanna. Kawai ka faɗi fahimtarka. Idan akwai bambanci ka ce akwai bambanci, idan akwai kaza ka ce akwai kaza. Kawai shine abin da muke da buƙata, kuma ka kawo dalilai kawai shine.
Fahimta ta akai.
Na'am.
Fahimta ta akai ɗaya ne zuwa biyu. Ka gane? Fahimta ta akai, shi prof zai gina maganarsa akan fahimtarsa. Ka fahimta? Wanda shi kowanne wanda ka danna maganar ta saye wannan maganar, ka fahimta? Za ta iya kasancewa a matsayin za a duba zantattakansa, idan irin wannan yana da yawa a ciki, to aƙidarsa kenan. Kowaye za a guje sa a kai. Idan ya zama na cewar iya wannan fahimtar tasa ita ce ya fahimta, saɓanin kaga fahimtar Abdul Jabbar, an gani wurare da dama wanda yake da waɗannan fahimtar. Shi kuma wannan tsaya za a yi mai adalci a duba zantattukansa, cewar ko ina yana da wannan fahimtar, yana da fahimtar wurare da dama, yana da ita fahimtar wurare da dama, sai an rabu da shi.
Allah ya sa mu dace.
Ai ba addini ake yi don wani ba, don Allah ake yi.
Assalamu alaikum.
Duk wanda ya bi irin wannan fahimtar, kowaye za a rabu da shi.
To assalamu alaikum.
Amma alaika salamu
Ai yanzu abin da nake so ɗan uwa, saboda na ga alamar za mu fahimci juna da kai. Yanzu abin da ya faɗi shi na hadisin Yahudawa cikin Bukhari daidai ne ko ba daidai ba ne?
A'a, ba daidai ba ne ba, ya kuskure a wannan maganar. Kowaye za a faɗa, ni a ta fahimta kuskure ne wannan.
To assalamu alaikum. To shikenan.
Ƙwarai kan.
Yanzu kamar yanda ka faɗi yayi kuskure. Gaskiya ba za mu sallama a kuskure mu ba, saboda muna amfani da zahiri. Ka dai ji bidiyon da na danna. Wani ɗan ɗariƙa yayi kiransa ko yake gaya masa cewa ba haka malamansu suke ba ko?
Eh, na ji. Eh, ni ma ina kan fahimtar tambayar, ko da ni ne yake program din zan iya mai wannan tambayar da shi wannan dan uwa ya kira shi
To yanzu shikenan. To a yanzu da aka kawo masa ba haka malamansu suke ba, yayi abu haka, yayi can, yayi can, yayi can, yayi can, kawai dai bai karɓa ba saboda bai kawo Ya ce ai akwai malaman su sun yi ai wannan na wa'insu hadisai, amma bai ka littafi ɗaya da ko abin da suka faɗi suka ce irin abin da ya faɗi cewa hadisin Yahudawa ba ne, bai ka ko ɗaya ba.
Eh, duk da dai kamar
To a haka ne za a ce a tsaya, a haka ne za a yi masa ai hukunci da kuskure yayi, kuma bayan an nabbahar da shi akai, kuma gashi yana intisabi zuwa ga wata aƙida, an ce wannan aƙidar ba haka ba ne abin su, kawai sai a ɗauka cewa a kuskure yayi.
eh, ai shi ni a matsayin ni tawa fahimtar daman nake faɗa ma, tunda ba shiga ne zuciyarsa na gano ba, ni dai na ce in ni zan mai hukunci, ko kai ne kake bayanin zan ma hukunci, zan auna da kuskuren ka da daidai ɗinka, in ga cikin zantuttukan naka akwai cin karo a irin waɗannan zantuttukan so da dama, to sai in yi ma hukunci da shi, saboda wani abu ba zuciyarka za a shiga a gani ba.
Eh, to amma yanzu To gaskiya ne wannan magana, kayi magana gaskiya. To amma yanzu mun ɗauna wannan kuskure yayi ko, tunda ka ce a bar shi a kuskure.
Eh,
To na kan zancen idza ikhtalafat al aqwalu saqata al istidlal da ya ce shi malaman usulul fiqh ne suka faɗi. Wannan maganar da ya faɗi daidai ne, haka take? Idan haka take, ina littafin da aka faɗi? Bi kenan, sannan sai mu ƙara tsallaka wani shi ma.
gaskiya a wannan magana a bakin ka na ji, ban taɓa ji ba, kuma gaskiya ba zan iya cewa akwai ba, saboda ban da sani a ɓangaren shi wannan shi ne gaskiya.
To shikenan, duk wayanda suke jinka sun sani, amma yanzu mu ƙaddara takadiri cewa ƙaddara ya faɗe ta, idza ikhtalafat al aqwal saqata al istidlal, malaman usulul fiqh sun faɗe ta.
Eh, eh,
Shin yanzu wannan daidai ne ko ba daidai ba ne?
eh.
Mu ƙaddara a ya faɗi.
A'a, ni abin da ya sa na ce ma ba zan sani ban da sani a kai ɓangaren ta, saboda ban da sani kwata-kwata, ba zan in na baka amsa a ciki zan iya yin ƙarya.
A to shikenan, bashi shi, to shikenan, bashi shi. A assalamu alaikum, assalamu alaikum. To eh, babu matsala.
Ni kuma ba na son abin da zan faɗa abin da ba haka ba ne ba, da ko da za an tambaye ni gaba zan ce ban sani ba, kaga bai kamata ba.
Assalamu alaikum, kayi daidai sosai wallahi, Allah wallahi kayi daidai, alhamdulillah, alhamdulillah. To yanzu muƙaddara ba shi ba, wani kawai sai ya ce, wani muƙaddara ba shi ba, wani sai ya ce malaman usulul fiqh sun ce idza ikhtalafat al aqwalu saqata al istidlal, cewa wannan ƙa'ida ce malaman usulul fiqh suka faɗi.
Yawwa. Na'am? Eh.
In wani ya faɗi wannan, yanzu wannan ƙa'ida ce, a wani littafi take, wani malami ne to ya faɗi?
Ai shi ne ba ka fahimta ba. Ai akan ko akan shi da kai min tambayar ka auna min akan shi zan iya baka amsa, saboda ban da gaba ɗaya ban da sani a ɓangaren ka, kuma ni ba zan yi ma baka amsa akan abin da ban da sani ba gaskiya.
A'a, ai yanzu na ɗauke maganarsa. A'a, babu matsala, ɗauke shi shi gefe. To shikenan ba, to shikenan, babu matsala. Mu ƙara komawa, mu ƙaddara shi ɗin yanzu in ka ce duk wayannan abebaɗan da nake faɗi zan da in danna su, zan da in danna masu dan ina da su a cikin waya.
Yawwa. Eh,
Mu ƙaddara yanzu, mu ƙaddara sai mutum ya ce ya zargi waɗanda suka ce ya halatta mai nafila ya bi mai farilla, mai farilla ya bi mai nafila, har yake cewa shi hakan ya sa ma yana ganin baya halatta shi ya bi su sallah.
eh, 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 eh.
Wannan magana jahilci ce ko ba jahilci ba?
Shi ya bi su sallah.
In kuma ba jahilci ba ne, ni zan ce ma ba jahilci ba ne saboda ina da hadisi. Yawwa, amma yanzu a
Eh, abin da ya sa ka fahimta abu ɗaya a nan wurin?
ina jin ka.
Abu ɗaya, yawwa, abu ɗaya zuwa biyu a nan wurin.
Na'am.
A shi lokacin da ya magana, saboda ni a waɗannan maganganun duka da muka yi da kai, wannan ta farkon ita kaɗai na ji daga bakinsa, waɗannan biyun duka ban ji ba. Duk da na ce ma ai farkon magana mu na ce ma da tsan maganar ka ne ko?
To, to, na'am.
Na faɗa ma. Na ce da ɗanai. Eh, to zai zama na cewa shi a waɗannan hujjojin da ya kawo nashi ba za su gamsar da kai ba ne ba, ko kuma babu su, ko kuma menene a matsayin maganar kai a fahimtar ka?
To assalamu alaikum, bai kawo hujja ko ɗaya ba to. Sai dai kai yanzu idan kana sai dai kai yanzu in kana da hujjar kai a wajenka, to kai mu ji.
Bai kawo hujja ko ɗaya ba?
Shin ya halatta mai nafila ya bi mai farilla?
A'a.
Kuma idan bai halatta ba, me hujjarka? Ni yanzu na ce ya halatta kuma zan kama hujja kafin na tashi. Amma kai yanzu in bai a'a kai to kai yanzu a'a kai yanzu ai ba mu san mauƙifinka ba, meye mauƙifinka?
To falillahi alhamdu. Falillahi alhamdu, ka san me yasa? Ka san me yasa?
Misali, duk maganar mawkifi a ajiye shi. Ni mawkifi na shine in ga cewar mun tunkari abubuwan da suke gaban mu, ba waɗannan ba, saboda muna ganin a addini ba shine matsalar mu ba, bale society mu na Bahaushe.
A'a ha. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Shi sa muna ganin ni a fahimta ta bugowa ne ban da wani mafi da ya wuce cewar ni in ga kowa an sulhunta, ya zama na cewar dai ko za a samu matsalar, san dai ba za a gushe ba da ba za a rasa waɗannan matsalolin ba, amma ya zama na cewar majority an samu kaso mai tsoka wanda waɗannan abubuwan da ba su kai ya kawo ba ana bi ta kansa ana wucewa, kowa ya tsaya a fahimtarsa.
Assalamu alaikum. To assalamu alaikum. To assalamu alaikum. A ce assalamu alaikum malam dan uwa. A ce akwai hadisin Yahudawa cikin Bukhari shine abin da bai kai ya kawo ba.
Ina jin ka. A'a,
Wannan abin ne bai kai ya kawo ba.
a'a, ni a fahimta ta ba na son, ka fahimta, ni ba na son in shiga cikin abubuwa na rudani, saboda ba wai wani karatu ne da ni na sun da za ka ce zan yi ta yi da kai, amma ina dai fahimtar cewa akwai abin da ya kamata a dinga tsayawa ana magana a kai, ba komai ba gaskiya.
A to ni aban wannan ba. Ai ka ce wa bai kai ya kawo ba wannan. To assalamu alaikum. To assalamu alaikum dan uwa. Okay. To assalamu alaikum dan uwa. Shawara ɗaya ya kamata ka bawa al'umma. Kana ji, duk wanda ya san jahili ne shi bai yi karatu ba yayi shiru.
Eh,
Kawai wannan shine. Shi yasa nan wa'in suke ta law sakatal jahilu lamakhtalafa nas. Da a ce jahili yayi shiru, to da ma jama'a ma ba su samu saɓani ba.
eh,
Shi yasa kawai nasihar da zaka bayar, ka ce duk wanda ya san bai yi karatu ba, dan Allah ya ji tsoron Allah ya yi shiru kawai shine.
oke, to. Eh, shi kuma wanda ya sanye karatu ya zo kuma ya ci gaba da zama yana warware maganganun da ba sai karatun ba zai da ni ko?
To ina ganin da ka ba Eh, na'am.
Wanda shi kuma ya karatu ya zo na ya dinga zama yana zaƙulo laifukan wasu, yana cewa da sunan warwarewa yana raba kan mutane da addini, shine daidai ko?
A'a. Okay, kai yanzu ka yadda ma laifi ne kenan. Ka yadda laifi akai. To wannan kana ji ai wannan, assalamu alaikum.
A'a. Amma alaikum salam.
Duk wanda ya wannan dan uwa, wannan ba wani abu ne yayi na raba kai ba, munkari ne ya kawar.
Eh,
Tunda ni gaskiya a ganina babu munkari ga mutumin da zai ce akwai hadisin Yahudawa a cikin Bukhari.
eh,
Kana nufin mu yi masa shiru? Wa'yansu suna ɗaukar wanda yake faɗi malami ya ɓata ya ɓata kenan, sai a ƙyala duk al'umma.
eh, eh, a'a, eh,
Sai a zo a yi ta ɗora su akan irin wannan fahimta, sai a yi shiru. Kai kenan kake nufi ko?
a'a, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu a shiru ba, amma dai ba komai ba malam dai za a dinga ɗauko ba.
Ah, to shine ai a zo a yi bayanin.
Ba zai yiwu a ce a shiru ba.
Na?
Akwai abin da ya kamata a ɗauka a yi magana a kai, akwai abin da bai kamata ba.
Okay.
Wannan fa maganar wani kake ɗaukowa kake comparing ɗinta da ta wani, kana cewa wasu jahilai menene wasu, ba wai cewa aka ba zai yiwu ba, amma dai ya kamata a ce a san waɗanda za a dinga magana a kai.
Okay, shi wannan yanzu bai kamata ba. To assalamu alaikum malam.
Shawara ce na bayar ni, ba wani abun ba na bayar.
To shikenan to to shikenan dan uwa, eh, amin, Allah ya saka da alkhairi.
An gode, Allah saka da alheri.
Amin dan uwa.
Allah saka da alheri, mun gode sosai.
Amin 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 amin. Assalamu alaikum rahmatullah. Na'am, to dan uwa Allah ya saka masa da alkhairi da ya bugo. Wanda dai duk da cewa dan uwa akwai wanda bai nuna maukifinsa ba, ko da yake yayi magana gaskiya dan uwa, kuma yayi adalci, yayi wa kansa adalci, yayi wa al'umma adalci. Yace shi ba mai karatu ba ne irin wanda zai ce zai tsaya ya faɗi a faɗi. To wannan amma dai tabbas haka muna da datti irin jahilai suna sa baki cikin shari'a da sunan malinta, a ce mai shiru. A wannan ai ba zai yiwu ba. Ai ba zai yiwu ba, wato muna kallo a ɓatar da al'umman manzon Allah ba zai yiwu ba. Ai in muka haka mun ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dole mu bayani. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke magana dan uwa? Allah ya sa kar ta ƙara katsewa.
Allah, amin amin.
Na'am.
Yusuf ne daga Sudan.
To Malam Yusuf, barka da zuwa.
Amin malam, ya dare, ya karatu, ya ijtihadi.
Alhamdulillah Malam Yusuf, kwana biyu.
To Allah
A Malam Yusuf, gaskiya taka zan ɗauka yauwa.
malam.
Ina jin ka Malam Yusuf.
0, 8, 1.
Ya salamu.
Abin da nake son in ɗan ce ba tare da na tsawaita ba.
Assalamu alaikum Malam Yusuf. Na'am.
Na'am, kana ji na?
Eh, ina jin ka, duk da yake ca ana kira, amma ci gaba tsa'in rufe layin Sai an gama jin ka, in ba haka ba ba za a bari kai ka ji ba.
To na'am, to Allah gafarta malam, abin nan da ke faruwa abubuwa ne da muke mu ahalus sunna muke kallon su da wajihi biyu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wajihi na ɗaya, kullum akwai maganar da muke faɗa.
Na'am.
Tsakani ga Allah maganar tana tada masa hankali.
Na'am.
Kuma wallahi ita ce maganar gaskiya malam.
Na'am.
Ni abin da muke gaya musu kullum, prof da suke ce ma prof, gaskiya ba karatun addini ba, karatun lugha yayi. In an faɗi haka hankalinsu na tashi. Da kuma wallahi babu maganar gaskiya da ta wuce wannan malam. Domin duk da zai magana akan shari'a islamiyya sai ya kwaba. Duk da ya ɗauko magana akan shari'a islamiyya malam sai ya kwaba. Sannan wannan yaran nasa da suke tamara mai baya da kowa, aka raba kala, za ka yadda da ni ita ce ma tsakankanin su maganganun su suna cin karo.
Na'am.
Shi ya faɗi kaza. Hello malam.
Na'am.
Kamar akwai matsalar network ko?
Eh, amma ana jin ka, ana jin ka.
Yau na ce abin da zan faɗa yanzu, za ka gane cewa tsakanin maganar prof da yaransa wa'anda ke taimaka mai akwai cin karo fa.
A sosai kwa, sosai ma, kowa ai ya gani.
Zai faɗa abu, su ko za su faɗa haka sun haka.
Amma wani zubin amma wani zubin kana ji idan ya faɗi, idan suka faɗi, in ya faɗi suna yin taraju'i su zo su bi shakhsiyarsa.
Yanzu
Zaka ga yanzu qadiyya, zaka ga yanzu qadiyar Abdul Jabbar da suka fito farko farko cewa suke ai Abdul Jabbaru ma a ƙa'idar shari'a hukuncinsa kisa.
To kuma kaga wannan wani na'am. Gaskiya ne.
Amma sanda Prof ya zo ya faɗi wannan maganar, yana faɗi sai kuma suka dawo suna ta mara, kaga shakhsiya suke kalla.
Na'am. Wallahi wallahi mu ma mun ga wannan da yawa.
Shi yasa Allah da ya sa mu dace.
Wallahi mun gani. Akramakallah. To sannan abu na gaba da shi wancan mashirmacin ɗan garin Bauchi. Ya sunansa, Abul Fatahi kowa?
Na'am.
Za ka ga cewa tsakani ga Allah malam, ya kana ta ilimi da tarbiyya ma babu. Irin abubuwan da yake faɗa abubuwa ne da ba ma wai a kore ba, babu masu. Yanzu in ba jahilci ba ka cewa akwai hadisin Yahudawa, to ya su wane Yahudawan? Wane lokaci aka sa shi? Shuruɗin za ka bi ka karya su kamar yadda shuruɗin suka tabbatar da su. To sai ka bi ka karya, sai ka ce to na Yahudawan ne.
Gaskiya ne.
Amma kawai ka zo ka zauna ka ce akwai hadisi na Yahuda. A lokacin na so in kira shi in mai raga-raga, to sai na ji wani ɗan uwansa ɗan ɗariƙa ya kira sa. An ce to shikenan, bare in ƙyale shi da shi, domin duk abubuwan da nake son isan mai ya isan mai akan haka.
Allah ya sa mu dace.
San zuciya ne malam a ko da yaushe yake sa mutanen da suke ta ƙara faɗawa cikin halaka.
Ya salam.
Kwanakin baya can da daɗewa Prof ya yi wata lakca akan istiwa'i. Akan ni gaskiya abin da na ɗauka ma karatun 'yan Islamiyya ne na aji. Domin an zo Ar-Rahman alal arshi stawa zai fassara. Wallahi bayani ya na minti 33, amma duka gaɓar da yake son ya kai bai ɗaukan mata minti 2 ba. Aka ɗauko Ar-Rahman, aka kawo masdarinta, aka yi li'irabinta, aka shiga, aka yi duk wai me yake son ya kore? Ya kore cewa Allah ya daidaita akan al'arshi. Amma wallahi wallahi duk wanda ya san shari'a islamiyya ko bai nisa a ciki ba, duk wanda ya san musu a karatun dirasatul islamiyya ya san cewa kawai wannan shirme ne ya faru. Kuma wallahi ba ilimi ba ne aka ba da. Aka kalla. Su wa'annan mutanen mutane ne da son zuciya ya jagoranci rayuwarsu.
Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace.
Kuma rashin son gaskiya da rufe ido wurin soyayya shine ya cutar da rayuwarsu. Wannan muna gani ko da yaushe, domin gaskiyan magana malam, addini suna siyasantar da shi ne.
Allah ya ganar da su.
Idan na ce siyasa, a kalmar siyasa ta farfaganda. Prof ya ce wasu suna farfaganda, to duk duniya ba masu farfaganda, khasatan kamar 'yan Tijjaniyan nan.
Abubuwan su zaka ga wata sa'i Allahu alam, amma dai iriya ta fi yawa a ciki. Da rashin sanin yanda hukuncin ilimi yake. So abubuwan suna da yawa malam, sai dai irin wannan wayar da kan da ake yi shi muke buƙata. Sannan ɗan uwa da ya sauka yanzu na je wani bayani, abun ya ɗan taɓa ni, amma bari in mai bayani ko na sakan 30 ne. Shi yanzu da yake magana ba wa'annan matsalolin ya kamata a tattauna ba. To aka rawa kalla mu ba mu san wata matsala da ta yi muhimmanci kamar wannan ba. Dan mu abin da muke so idan addinin mu ya daidaita, to wallahi duk matsalolin za su kuranyi.
Gaskiya.
Matsalar siyasa, matsalar kashe-kashe, dukkan an samu son zuciya ne. Matsalar saɓani, to in aka daidaita addinin wa'annan duk za su kuranye lokaci ɗaya. To mu mu babban matsalar mu ita ce ka taɓa addini.
Kuma gaskiya ne.
Kuma ba mu yi ma kowa alƙawalin zai taɓa addini mai shiru ba, sai dai in ba mu da lumfashi. So shi matsala a wurin shi shine a ɗauko ana maganar rigingimun da ke faruwa kudu da arewa, kabilanci, kashe-kashe. Wallahi wa'annan duk sun faru ne akan sakaci da aka bari wa'anda ba su san addini ba suke ta magana a cikin addini.
Gaskiya ne.
So kuma duk da aka ce addinin ya gyaru, kuma wa'ancan matsalolin za su kuranyi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan ita ce maganar da ya kamata ya sani. Mu yanzu ya fi tada mu hankali. Yunwa cikin mu ba mu damu da ita ba, amma wani ya zo ya kalle mu ya ce cikin Bukhari akwai hadisin Yahudawa. Wallahi wannan ya fita da mu hankali fiye da yunwa cikin mu. Mun fi ɗaukar ta mai mahimmanci fiye da yunwa cikin mu. To in yana ganin akwai wasu matsaloli da ya kamata a tattauna, mu wannan ita ce babbar da ya kamata mu tattauna din.
Gaskiya ne.
Domin ita ce kan bagire, kuma mu in ta gyaru komi ya gyaru. Dan haka ɗan uwa ya sani wanda ya sauka yanzu ya yi haƙuri in ta mai zafi, amma gaskiya ɗaya ce, kuma za a ci gaba da bayyana ta da ƙarfin Allah.
Insha Allah.
Aka Allah, Allah ya taimake ku, Allah ya ba ku sa'a.
Amin, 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 amin. Amma Malam Yusuf, wani abu na san kamar yadda ka faɗi cewa daga wannan kake, daga Sudan.
Na'am. Eh,
Amma inda son samu ne zan so ƴan uwa su ji cewa to a Sudan ɗin shin ɗalibi ne cikin jami'a ko kuma saboda ka san abin da waɗansu suke ɗan lura da shi shine wa cewa idan an yi magana sai ka ji an ce wane ne, kamar yadda kai bayani ka ce prof ne a lugha, wannan haka yake musallam kowa.
na'am.
Sai dai cewa akwai waɗanda suke ganin a'a to wai prof ɗin ba za a yi masa raddi ba sai an kai wani mataki na ilimi kaza.
Eh,
To kaga wannan ba shi da buƙata, da kamar zance yake yi a lugha, kuma wannan ma shi ma koda ɗalibi na ƙasa zai iya kuskure ya gyara masa.
na'am.
Dan Imamu
Gaskiya ne.
Malik akwai fatawar da ya bayar gurin tsatsefa ‘yan yatsu ko cewa ba shi daga sunna daga cikin ɗalibansa, kuma ya nabbahar da shi a kai, kuma ya zo ya gyara.
Mm,
To kaga na ƙasa zai iya wa na sama gyara, wannan ba wani abu ba ne.
gaskiya ne.
Kawai dai ana dubawa ne me mutum ya faɗi.
Ajal.
Unzur li zatil qawli la min qa'ilin, alhaqqu maqbulun walau min jahilin. Kawai shine.
Sahih. Na'am.
Wallahi Allah dai ya sa mu dace, amma in ma ba a yi wannan abun ba to ni dai na san kowaye ke yin magana, don haka ba shi da buƙata.
Eh, so
Allah ya sa mu dace.
amin amin. Akar makalla, kamar me kake buƙatar ka ji kenan daga gare ni?
A'a, ba matsala, ba matsala. Ai ka san da yake wa'yansu suna ganin cewa to Allah dai ya sa mu dace, amma ni na san ko waye yake yin magana da ni a yanzu, tunda dama akwai sanayya kafin yanzu haka.
Na'am. Eh,
Ba matsala insha Allah.
haka ne. Haka ne. To jazakumullahu khairan malam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin, amin Malam Yusuf, Allah ya saka da alkhairi. Amin, amin.
Amin amin.
Assalamu alaikum warahmatullah. To shi yasa ba matsala, ba malam sai ya yi bayani ba, duk da dai da yake kamar yadda na ce muku, kaji yadda malam ke bayani kuma ya ce a Sudan yake, to ma ya tabadaru ila zihin shine malam karatu yake a can, da kuma wannan shine abin da yake akwai. Ahlul fanni ne, saboda haka in kaji yayi bayani ya cancanta ya bayani ne.
Allah ya sa mu dace. Wannan abin da yake faruwa kenan. Kaga dai wayannan abubuwan da yanzu muka zo muka daddanna, to za ka sai ga to shin Prof bai san cikin yaransa ana da wannan matsalar ba ne? Shi yasa abin Allah dai ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To malam sai ka kashe ka ƙara bugowa. Shi yasa to yanzu kamar yadda kuka ji haka abubuwa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ina ganin za mu kashe abin. Na'am. Wa muke magana da shi? Na'am, da wa muke magana?
Kana magana da Hassan Sidi Sokoto.
To na Malam Sa'idu Kwashim.
Eh, Hassan Sidi.
Okay, Malam Hassan Sidi Sokoto, muna jin ka.
Daga Sokoto. Malam, wallahi kana ƙoƙari sosai.
Allah ya sa mu dace.
Saboda abu ne wanda waɗannan mutanen ba su fahimci inda gaskiya ta dusa ba. Saboda ina son ɗan yi wani bayani kaɗan game da abubuwan da ke faruwa ga shi Prof da sauran mutanen su.
Na'am.
Wato a kar makallahu inda zaka gane mutanen nan ba gaskiya suka dosa ba, yanzu mu a nan ɓangaren mu na ahli sunna. Yanzu da zai faru misali zan basuwa kai ke da Allah ya tsare ka ɗan yi wani tuntuɓin harshe. To insha Allah da za mu nabbahar da kai cewa ka yi tuntuɓe, kuma muna iya faɗa mu duniya cewa ka yi tuntuɓe don ka fito ka gyara, kuma za ka fito ka gyara.
Gaskiya ne.
To amma su waɗannan mutanen za ka ga mafi yawa sun rai yayi yawa, da za a ce maulansu ko prof nasu zai yi kuskure, za ka ga kowa ya kama baki ya yi shiru. Kuma sun san abin ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Sannan waɗannan matsala da ya ɗauko shi prof yana magana akan cewa cikin Buhari akwai hadisi da yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sheikh, ba fa Prof ne ya ce cikin Bukhari akwai hadisin Yahuda ba. A ba shi ya faɗi ba. Shi cewa yawa shi abin da ya faɗi daidai ne, gaskiya kuma ya faɗi.
Na'am, afwan.
Yace masu so su yaƙi musulunci suna ganu ko suna zato cewa idan suka soki Bukhari ko suka wannan ɗin Bukhari, to wa sun yaƙi sunnan manzon Allah, sun rusa sunnan manzon sallama. Ya ce abin da suka yi zato haka yake daidai ne. Sai ya ce haka babu wani wanda zai zo ya yi magana cikin Bukhari, ya ce face sai dai jahilci da wauta. Ya ce wahami ne, jahilci ne, wauta ne.
Na'am,
Wannan magana daga cikin ɗalibansa wanda Prof da bakinsa ya ce wannan suna tare da shi da bakinsa.
Da bakinsa goyi bayan.
Da bakinsa ya ce a'a, ya ce suna tare da shi wanda ya faɗi wannan magana. Ƙila bai san ya faɗe ta ba. Ƙila bai san ya, saboda shi wancan ya je ya yi magana a gefe. To amma illa shi ne daman topic ɗinmu shi ne abubuwan da Prof yake faɗi suna sauka ne akan mabiyansa, akan yaransa. Shine sai na ba da misali na mutum biyu, tare da cewa akwai wa'yansu ma, amma sai na ba da na mutum biyu saboda wannan ɗin lokaci da masu kira. Ya faɗi cewa akwai waɗanda su da ƙwaƙwalwarsu suke sana'anta fahimta, sai su ƙirƙiro abu a ƙwaƙwalwarsu sai su jingina wa abokin husumarsu.
Abokin adawa.
Yawwa, sai na kawo misali kamar Koza ya ƙirƙiro cewa ai mun ce wai tauhidi guda uku ne, akwai uluhiyya, rububiyya, akwai wai tauhidul asma'i wa sifat. Dan haka Allah uku ne mu. Cewa ai mu Allah ma mun raba shi. Kaga wannan abin da Prof ya faɗi cewa haka ne, sai a ƙirƙiro fahimta a jingina wa mutum.
Yana ya dawo kansu.
Yawa, a ce haka yake nufi. To kaga sai muka kama to yaransa ne masu irin wannan. Kaga kamata a ce ya karantar da su ba haka ake ba ko kafin a fito duniya a yi wa duniya nasiha.
Wanda wannan fikira. Na'am, shakal kawai haka
Haka kuma akwai abubuwan da na tabbatar na jahilci wa waɗanda ya ce cewa suna tare da shi.
Na kawo a nan akwai wanda ya ce ai malaman usulul fiqi sun ce idza ikhtalafat al aqwal saqata al istidlal. Nace duk duniya a kawo wani littafi ko wani malami da ya faɗi wannan magana, har yau babu. Ai nace to wanda ya faɗe ta jahili ne.
Har yau babu, babu, babu.
In kuma ka ce mun ba jahili ba ne, sai ka kawo abin da ya faɗi ka kare. Sannan na kawo ƴansu abubuwa wanda yaransa ne suke fitowa su yi jahilci a social media nan, wanda har yanzu dai ban ji wanda ya kare ba.
Sosai ko.
Shine abubuwan da ya faɗi yau, Prof, zaka ga abubuwa ne wanda gaskiya ne ya faɗi. Daman haka ne. Duk inda mutum ya faɗi gaskiya muna tare da shi.
Sosai.
In kuma ya faɗi son zuciya ko ya faɗi ra'ayinsa ko ya kuskure, to wannan kowane ne, ko a cikin mu yake ko malamin mu ne, ba ma tare da shi.
Haka. Sosai.
Yauwa, ba ma tare da shi dan ba shi aka aiko mana ba. To wannan shine zahiri.
Falhaqqu maqtul wa jahili.
Na'am.
Na haka ne, gaskiya haka ne malam, sosai. Abin da ya kamata hakan yayi, kamar shi yadda ya bayani cewa wai Ahlus sunna suna sana'anta fikira da wani tunani su fassara abin da suke tunanin wani ya haɗi. To lalle haka ne, su suke wannan. Su suke wannan. Dan gaskiya kwanakin baya na saurari wani ɗalibinsa da ke Bauchi, na manci sunan shi, da ya mukamala da
A eh, abin da ke faruwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eh, ina ganin da mu tsaya kan abubuwan da muka daddanna zai dan fi, saboda wani zaka ga ba shi da ta cewa a cikin abin da nan muka zauna domin sa, to in ya zo sai ya ɗau naka sai ya ce zai ɗora. To amma in muka ɗan tsare su akan abin da muka sa a nan, su za ka yi bayani ka sauka, to zai fi.
To ba matsala gaskiya. Okay. Dama da yake na cimma abin kawai ne yanzu nan na kunna na gana yin abin kai tsaye na cimma abin.
Okay.
Ban yi wani dogon sauraron bayanin da ke ciki ba.
Okay.
Abin da kawai zan ƙarin fahimta ana kan makallahu shine kamar yadda malamin da ya sauka yanzu ya ce da yawa da yawa ɗalibai sun kasa gane wani abu, shine Prof shi sahibul lugha ne.
Na'am.
Shi ba musulunci ne ya sani sosai ya karanci abin da ke faruwa cikin musulunci ba. To dama duk mai yawa inda aka samu kuskure shine wanda mutafannin fi wani fannin ma ya zamanto lugawiyun na wa in ma ya zamanto hadisiyun na ko qur'aniyun na, sai shigo ya yi katsa London ya shigo cikin sha'ani abin da bai da ilimi a kai ne. Kuma wannan kuskure ne. Da haka ya kamata mutum ya tsaya mawkifi ne ɗaya, in ma ya zamanto lugawiyun na, in ana magana akan luga sai ya sa bakin shi. In ana magana akan hadisi ya ban ma ashabul ahadis. In ana magana akan Qur'ani kuma wannan in fanni ne na to lalle alhamdulillah shiga, in ba shi ba ne to ya hankuri ya jira inda yake fannin su ne su yi bayani.
Na'am.
To akramaka Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin malam, amin malam, Allah ya saka da alkhairi, mun gode.
Allah ya taimaka mana, na gode sosai.
Yawwa, mun gode, assalamu alaikum. To ina ganin insha Allah zan tashi insha Allah. Akwai wanda sun kirawo da yawa, ina jin ta waje. Ta waje akwai wanda sun kirawo da yawa ta waje. Akwai, ya salama, akwai ɗan uwa Malam Albahisi, na ga kiransa yanzu. Da haka ku yi haƙuri, in dai yana kusa za mu ɗau kiransa. Assalamu alaikum, akramakallahu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Albahisi, na ga ka kirawo.
Eh, ina ta ƙoƙarin kira.
Okay, Allah sarki, sai yanzu na gani. Na'am. Na'am, muna jin ka.
Ya sauka. Na'am. Allah ya saka muku da alkhairi kan wannan ƙoƙari da kuke yi.
Amin Malam Albahisi. Allah ba mu tsarkin niyya. Na'am, muna ji.
Da farko mu ɗauki shi wannan mara tarbiyya ɗin na garin Bauchi. Kamar yadda ka sanya bidiyo yana ce hadisin Yahudawa, wani daga cikinsu Allah ya kawo wani daga cikinsu fa ba daga cikinmu ba. Ya zo ya masa gyara, ya masa tambihi akan maganganun da yake ba daidai ba ne. Ya ƙi ya karɓa. Kaga wannan mutakabbiri ne, ko ba gaskiya ba? Mutakabbiri ne, ya ƙi ya karɓi gyara. Gashi nan abu ne yayi na kuskure, ya ƙi ya karɓa. Ya ƙi ya karɓa daga gurin ɗan uwansa ɗan ɗarika, ta yaya zai karɓa daga gurinmu ɗan izala ko Ahlus sunna? Kaga ba zai karɓa ba, ko ba ka ba ne?
Gaskiya ne.
A sannan kuma wani lokaci na tashi zan yi masa raddi, sai wani daga cikinsu ya kira ni, daga ɗaya daga cikin 'ya'yan shehunansu ne ya kira ni, wai in ƙyale shi, su ma sun san bai da hankali, mahaukaci ne, wawa. Na ce a'a, ba za mu ƙyale shi ba. Na ce wallahi ba za mu ƙyale shi ba. Idan har zai taɓa mana wanda muke ganin kima da darajarsu, malamanmu, alhalin shi malamansan sun fi malamanmu abun faɗa, don me za mu yi shiru? Ba za mu yi shiru ba, ko ba haka ba? Dole mu mayar da martani, mu musu tsirara, mu gwada wa mutane wane ne su.
Gaskiya ne.
To kaga wani lokaci da Prof ya zo ya ce daga cikin malaman da suke wa raddi wa Abdul Jabbar akwai kaman Sheikh Abul Fatai, wallahi sai da na ji tsaikan jikina ya tashi.
Gaskiya ne.
Na ce yanzu shi ma Prof ya haɗa makaho ne haka da zai ɗauki Abul Fatai a matsayin malami? Wallahi sai da na ji abin ya mun wani iri. A shi kuma wannan da ya zo wai ya faɗa wa Nasiruddin Albani, shi ne fa mai cewa sana'atul mafalis, sana'an fallasassu. Gashi nan idan ka je ka duba, Ibn Uyayna yana cewa, na ji Shu'ba yana cewa man talaba hadisa aflasa bi'tu dasta ummi bi sab'ati dananirin. Yana maganan duk wanda ya fada cikin neman ilimin hadisi zai yi talauci, amma sai ya ce wai fallasassu, saboda ya ji aflasa fallasa, aflasa fallasa, shikenan sai ya ɗauka Hausa ce, ba magana ba ka mas'ala ce ta karatu ba.
To gaskiya ne, duk da cewa tunda ka zo mana da wata magana da dai gaskiya ban so mu yi magana a wannan ba gaskiya, amma tunda ka zo da shi, shi ma tsaya mu danna nasa.
Ga wannan abun kunya ya gama karewa a nan. Na'am.
Kamar yadda Prof ɗin ya ce sai su ƙagi wata fahimta sai su jingina mai shi, shi ma tsaya mu danna nasa. In ka koma yanzu za ka ji shi ma wani ɓarnan nasa cikin littafin Ahlus Sunna, shi ma tunda ka sa.
To ka gani.
Amma da ƙwaya biyu muka ce ya fassara, ya ɗauko wani littafi cikin littattafan Muhammad bin Abdul Wahhab, duk da cewa ya ambace shi da wai cewa wai a cikin al-usul salasa ne, sai dai baya cikin al-usul salasa, yana cikin al-qawaid al-arba'u,
Eh. Na'am. Na'am, na'am.
inda Muhammad bin Abdul Wahhab ke cewa fa shafa'atu shafa'atani shafa'atun manfiya
Manfiyatu wa shafa'atun musbita.
Musbatatun, sai yake ta fa shafa'atul manfiya, sai ce ma kana tutlabu min ghairi llahi fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah.
Eh, musbita.
Wannan to fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah ya ce kafirci ne.
Haka ne.
Yace wannan maganar faɗin ta kafirci ne.
Inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi.
Wai akwai abin da Allah wai ba zai iya ba, bawa ne zai wannan. To tunda ka sa wannan zan danna yanzu shi ma. To kaga haka yanda prof ɗin ya faɗi, shi yasa sai na ce to prof ɗin shi bai san waɗanda yake cewa mabiyansa ne, ɗalibansa ne, in ma dai jahilai ne, in ma dai su suke sana'anta fahimtar daga cikin ƙwaƙwalwarsu su jingina mai shi, su ce ai gashi a littafi kaza an ce kaza kaza kaza.
Eh, dan
Ina ganin shine abin da zan danna yanzu. In ka sauka yanzu zan danna, ƙila kuma idan na sa ƙila ko ka dawo kai shari'a akai, amma tunda ka sa tsaya shi ma a sa shi a ciki. Akwai su da yawa to amma saboda lokaci, amma yanzu zan sa nasa insha Allah, tunda ka yi magana a kansa.
na'am, na'am, na'am.
Ina zuwa insha Allah. Da ban so in sa ba, amma bisa ka'ida kamata yi tunda ka yi magana a kansa kuma ba topic ɗinsa ake ba, to ya kamata shi ma a ɗan ɗana shi. Tsaya in sa a ji, tsaya prof ɗin ya yi magana.
Sannan mu guji abin da malamai ke kira al-irhabul fikri. Ra'ayina ne gaskiya. Duk ra'ayi saɓanin wannan ɓata ne. Duk abin da yake ya saba da abin da nake kai ɓata ne, ba daidai ba ne. Wannan yana da haɗari. Yana da
Wannan ma raddin ya danganta me abin da kake kai. Shin abin da kake kai sahabbai suna kansa? A wallahi in suna kansa, duk abin da ya saba da na sahabbai wallahi bata ne. In dai sahabbai suna kan wannan ra'ayin, suna kan wannan fahimtar, a wallahi duk wanda ya saba da shi bata ne.
Shi yasa wannan kalma ce Prof yayi amfani da ita. To ban san irin wani ra'ayi ba. Idan ra'ayi ne na fiqihu cewa kai ka ɗau mas'ala fahimtar Malikiya ko Shafi'iya, wannan la inkara fi masail al-ijtihad, la inkara fi masail al-khilaf, da wanda ke Shafi'iyya, da wanda ke Hanabila, da wanda ke Hanafiya, da wanda yake Malikiya, dukkaninsu wannan wani ra'ayi ne suka ɗauka, amma ar-ra'ayul Mahmud ba ar-ra'ayul mazmum ba. Yawa, saboda ra'ayi ne wanda ya gini da dalilai cikin Alƙur'ani da hadisi. Duk cikin wanda kai in ka ce kai yanzu dan Shafi'iya ne, ba wanda zai ce ma me yasa kace Shafi'iya, mutukar ka gamsu da dalilai da hadisan da Shafi'iya suka dogara da su akai. Shi yasa to abin da kake kai menene shi? Idan na sahabbai ne, sahabbai suna kai, to wallahi to ra'ayin ga shine daidai. Prof, tsaya mu ji. Dan wa abu ne.
Masu irin wannan zaka ga su za su sana'anta fahimta a cikin kwakwalwansu, za su kirkire ta su jingina ma abokin husumansu, ai kaza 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 ne matsayinsa, kaza kaza ne fahimtansa. Alhali da yawa da yawa idan ka sami masu saɓani biyu, fahimta na misali in kaddara ni ne nake saɓani da wani mutum, to fahimta na akan matsayinsa ba shine ainihin shi fahimtansa da wannan matsalan ba. Ni ne nake fahimtan yana fahimtan wani abu, yasa nake faɗa da shi saboda wannan fahimtan da nake zaton shine fahimtansa. Amma a hakika dan da yawa zaka ji an ce ga yanan a littafi malamin ku ya ce kaza.
To gashi nan a littafi zan kawo, malamin ku ya ce kaza. Shi yasa wato wa abu ne wai Bahaushe yake cewa wai mutum ne yake cikin masa yake cewa ya taka shi. Tsaya mu gani.
Wanda idan mutum yana faɗin wannan sai ka tsaya kana kallon shi kana mamaki, yanzu dama shi a tunaninsa abin da ake nufi kenan da wannan maganar.
Wallahi haka muke mamaki. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Shi dama abin da ya fahimta kenan.
To tsaya mu kawo, to tsaya mu kawo, tsaya mu kawo, ka ji, za ku ji.
Akwai ceto korarriya, akwai ceto tabbatacciya. Mai ne fashafatul munfiya? Sai ya ce ma kanat tutlab min ghairi Allah fi ma la yaqdiru alayhi illa Allah. Wannan kalmar mun yi raddiwa ma wani daga cikin wanda ya faɗi irin wannan kalmar. Faɗin wannan maganar kafirci ne, faɗin kalmar ne kafirci. Wai akwai wani abin da wani zai iya yi ko Allah bai iya ba, ma'ana ka ba wato tajzi'in kuduran Allah ne zuwa ga wani bawa. Ma'ana akwai ceton da wai ni zan iya yi da kudurata. Wannan aka kullawa ai kalmar wannan a nan shine hakikanin kafirci. Gashi kuma cikin littafin nan ne shafi na 42, akwai ceton da mutum zai iya yi da kudurarsa wanda kudurar Allah ma za ta iya, ni ma zan iya yi. Wannan ba haka ba ne akramakumullah. A'a, duk abin da dan adam yayi ko menene yayi ne da ikon Allah, yayi ne da kudurar Allah. Taku ko damka, sakewa ko kamawa, tsayuwa ko zama ko kwanciya ko magana ko shiru, duk sai da ikon Allah. Ba wani wanda ya sai wani ceton da Allah ba zai iya wai da kudurarsa ba da kudurar Allah ba, babu. Komai ba wanda zai iya sai Allah. Allah ne kadai zai bayar cikin kudurarsa sai abin ya yiwu. Wannan kenan. Mu je na gaba, in ga na ƙarshe shine.
Kaji to yanda fa shi yasa wannan topic nawa sunansa ya tabbata kuma ya ci sunansa, cewa abubuwan da Prof yake faɗi akan yaransa suke sauka. Kaga yanzu wannan wai fi ma la yaqdiru alaihi illa Allah, wai wannan magana kafirci ce. Duk ka rasa ina wannan, kuma gashi a littafi kaza. Kaga shi ya sana'anta fahimta a kwakwalwarsa ya jingina Muhammad bin Abdul Wahab. To da haka kamata yi gaskiya ku fara gyara ta gida. Yawa, ku fara gyara ta gida. Da wayanda kuka san ba su karatu ba, ku daina kiransu malamai. Kuna sawa al'umma suna cutuwa da su. Su fito su yi jahilci, mu fito mu ce a zo a kare jahilcin nasu a kasa. Dukkanin wanda zai sai ce ko bai dace kai amfani da kalmar jahilai ba ko bai, to amma ba shi iya gamsar da kai abu kaza fa ba jahilci ba ne. Ba shi iya gamsar da kai, sai dai ya gama kwane-kwanensa a yi kaza a haɗa kai, amma ba zai iya kare abin da mai shi ya faɗi ba. Sannan ba abu ɗaya ba ne, ba biyu ba, a'a mutum ya sha faɗi, ya sha yin jahilci, ya sha yin abubuwa na rashin mutunci wa shari'a, ƙetare haddi, ya sha yi ba so ɗaya ba. Ba akwai fa wannan mutumin fa da ya tashi yana magana akan raddi cewa ai tawassali da sunayen Allah Wallahi abin da ya ce dan me Allah bai turo sunayen nasa ba sai ya turo manzon Allah. Kaji fa, dan me Allah yake gaya wa Allah haka fa. To shi yasa abubuwa suna da yawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, na'am.
Akramakallah, na ji a dirkaniyan da wannan ɗin yake. To kaga gabaki ɗaya ma a Prof magana tamkar yana yi da shi ne. Tamkar da shi yake, suna ne kawai bai kira ba. Amma da shi ma yake yi. Saboda kaga Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab daga cikin ƙawa'i da ya kawo wanda ya ce ƙa'idoji ne guda huɗu wanda kowane musulmi mai imani ya kamata ya san su saboda ya tsira da imaninsa, ya bambanta da wanda ba musulmi ba, ya bambanta da wanda ba muwahhidi ba. Sai ce daga ciki akwai ka'idan da mai imani ya kamata ya riƙe dangane da ceto. Ceton nan akwai tabbatacciya, akwai korariya. Ita tabbatacciyar ita ce wacce Allah subhanahu wa ta'ala zai yi kuma ya yarje wa waɗansu zaɓaɓɓu su yi. Wacce kuma korariya ita ce wacce mutum zai nema a wajen wani Allah, wanda Allah ne kaɗai mai ba da wannan abun, shine fi ma la yaqdiru alaihi illallah. To kaga saboda jahilci da kirkiran soye-soyen zuciya sai ya juya abun wai wannan kalma. Yanzu ka ce mutum ya nemi ceto a sashi aljanna ko a kare shi ya tsari daga wuta ko kuma Allah ya azurta shi ko me, Allah ne kaɗai mai yake yin su. Shine wannan kalma shine ta jahilci, ai shine ta kafirci. Sun fi so wato a je gurin su a kai musu a saniya da rago ƙoshishi su yanka ko su taya ko kuma su bayar. To Allah dai ya sawaka. Kaga wannan maganan gayatul jahili ne. Shi yasa Hafizul Mizzi yake faɗa cikin Tahzibul Kamal, ya ce law sakata man la yadri lastaraha wa araha wa qalla al khata wa kasura as-sawab. Yace da wanda bai sani ba zai shiru, da ya huta kuma da ya hutar, da an samu ƙarancin kurakurai, da kuma an samu wato daidai mai yawa. Kaga wannan bayi da ilimi akan wannan gaba ɗaya, shi yana da buƙatan ya je ma ya san wane ne Allah tukunna kafin ya yi magana.
Allah ya samu dace.
Shi kuma afuwan, akwai wanda ya zo na ukunsu ya zo yana cewa su suke karatu ba sa bacci, irin dai abun da ɗan tamori yake. Wallahi abun mamaki akramakallahu. A littafin da yake karantarwa a gidan rediyo, a nan na ciro masa na ce faga abin da kake cewa babu gashi nan. Kaga ƙarshen sai na fahimci kamar sukan je da safe ne a ɗaura musu layi ɗaya layi biyu, can an jima sai su zo su karantar da al'umma a sa a gidan rediyo. Ni ina ga abin da suke kenan.
Allah ya samu dace.
Ko ba haka ba?
Allah ya samu dace.
Amin. Haka nan sun zo sun yi ta ko
Assalamu alaikum.
da Shehu Usman Dan Fodiyo. A to kaga wannan ma jahilci ne da kuma ƙoƙarin a sani da dai sauransu. To Allah dai ya kyauta. Shi prof ya kamata ya san da wa yake tare, ya buɗe musu aji ko ya tura su makaranta su yi karatu idan yana so su dinga ba da kariya wa soye-soyen ra'ayinsu. Domin ba da kariya wa ra'ayinsu da son zuciyarsu ma ba su iya ba. Wallahi ba su iya ba.
Allah ya samu dace.
Kullum kwaba suke suna ƙara natsewa. Amin amin. Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi. Amin.
Allah ya ba da lada su kuma Allah ya shirye su.
Amin.
Assalamu alaikum.
Amin. Wa alaikum salam. Ina ganin shikenan to abin da za mu sa, sai dai kuma zan ƙara buɗe layi ga wanda zai kirawo daga cikin waɗanda za su kirawo, sannan kuma daga haka sai mu tashi sai Allah ya kai mu. Amma wannan topic ɗin da na sa masa suna Kai ba sai na ce ma sunansa ya cancanta ba, saboda yanda nake kawo abin nake haɗawa. Idan Prof ya faɗi, kuma abin da Prof yake faɗi gaskiya ne, ina tare da Prof 100% duk zamana da na zauna a nan, wallahi ina tare da Prof duk a zaman nan na duk abin da ya faɗi. Ya ce in ka ga waɗanda suke so su yaƙi musulunci suna ganin cewa in suka kai suka cikin Bukhari, suka rusa Bukhari, suka soki Bukhari, sun soki sunnan manzan Allah ne, sun rusa sunnan manzan Allah. Ya ce abin da suka yi zato haka ne. Sannan ya ce wanda zai yi magana cikin hadisan Bukhari ya wannan sai dai jahilci ne, ya ce wauta ne, ya ce kuma wahami ne. Ya ce domin dukkanin wani hadisi malamai sun yi magana a kansa, dukkanin wata gaba wani wannan sun yi sharhi a kai, kuma haka ne. To amma sai kuma kash wanda Prof yake cewa su wai su ne masu yi wa Abdul Jabbar raddi, wallahi abin ma ni dariya yake bani. To yaya mutum zai yi wa mai irin aƙidar sa raddi? Shi yasa dan Allah ku bari, dan Allah ku bari, ku bari a gano gaskiya dan Allah. Kuma hatta abin da ya faru a Kano da kaji Prof ya sa baki, in a ce 'yan ɗariƙa ne kakaf suka zauna da Abdul Jabbaru, ba lallai Prof ya sa baki ba, ba lallai ne ya ce propaganda ba ne. Kawai shi dan me wa'anda muka jima muka shekaru mune musu sharri da ƙage maƙiya manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, dan me yanzu za su zo hadda su ake kare manzan Allah? To wannan kaɗai kaka dukka bi ka tattara abubuwan kakaf. To dan me su ne na gaba dai gaba dai gurin kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Kuma a inda muke shewunanmu suka jima suna cewa wane da wane fa su wane maƙiya manzan Allah ne. To yanzu sai ta bayyana kuma ga su da su ake kare manzan Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama. To dole wannan ya shiga zuciya, ya bugi zuciya, dole wannan abu na zuciya ya motsu, dole a soki wanda suka yi wannan harkar. Amma da kakaf a ce 'yan ɗariƙa ne kakaf, ba lalle wa'annan kalmomi su fito daga bakinsa ba. To amma saboda akwai wa'anda suka yi jagororin abubuwan wa'ansu mitin ma a gidan Malam Abdulwahab ake zama, wa'ansu abubuwan ma na littattafai Malam Abdulwahab. To kaga haka zaka ga wa'ansu abu haka hatta a gurin zaman ma. Allah ya ƙara Malam Kabiru da Allah ya saka masa da alkhairi. Zaka ga kusan abubuwa da kuma Malam Abubakar Maɗatai da kuma Malam Mas'ud, dukkaninsu dai sun yi ƙoƙari, sun yi jihadi, wallahi sun yi ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Amma dai kawai dan me waɗanda muke ce musu maƙiya manzan Allah ne yanzu za su zo ta bayyana ga al'umma cewa kare manzan Allah ne? To tsaya mu jefa shakku cikin zukatan al'umma. Kawai shine in ka tattara abubuwan me yasa yayi magana, kawai abin da zai bayu kenan zuwa gare shi. Shi yasa Allah ya sa mu dace. Da haka kira da nake yi musamman ga Prof, wato dan Allah idan bai san waɗanda yake tare da su ba, to kamata yayi to ya ringa shiru kawai. Mu mun sani dukkanin waɗanda in baya bibiya, kamar yadda daman ya saba yin hukunci ba tare da yana bibiya ba. Idan baya bibiyan mutane bai san abin da suke ba, to shi ya ji tsoron Allah, maganarsa tana da ƙarfi cikin al'umma. Dukkanin wanda ya ce wa malami ne ko ya ce wa ɗan uwa ne ana tare da shi, to wannan uwa yana cewa duk abin da ya faɗi daidai ne, wa duk abin da ya faɗi haka ne. To kuma a ji irin waɗannan abubuwan na sukan Bukhari da hadisan Yahudawa, da irin kawo su ka'idar idan ikhtalafat al-aqwali da sunan ilimi, da irin sukar wanda ya yi abubuwa dai da yawa ga sunan. Wallahi akwai wani lokaci da ya ce wai sai muka samu wannan siffar dai bil mu'minina ra'ufur rahim, wannan siffar ta Allah, wannan dai siffar ya ɗauka ya ba manzo Allah. Kaga wannan shi ma jahilci ne, wallahi kafirci ne. Amma ba za mu ce masa kafiri ba ne saboda jahili ne. Siffar Allah daban, siffar manzon Allah daban. Wallahi siffar rahmaniyar Allah daban, rahmaniyar manzon Allah daban. Wannan rahmaniyar Allah rahmaniya ce ta alkhaliqu, rahmaniyar manzon Allah rahmaniya ce ta almakhluqu. Dan haka ba irin su ba ne kakaf wallahi. Dan yanzu an ce sunanka Ali, sunan wancan Ali, Shi ke nuna cewa dole ku zamanto farare? Shi ke nuna dole ku zamanto dogwaye? Ko shi ke nuna dole ku zamanto gajeru? Ko shi yake nuna dole ku zamanto Hausawa? Dan Allah ku daina cutar al'umma. Kuna fitowa kuna ilhadi a cikin addinin Allah. Shi yasa dai wannan wato zama ya ci sunansa da abubuwan da Prof yake faɗi akan mabiyansa suke sauka. Shi yasa na auna na sa wa'yansu mutum uku na zaɓa. Akwai wa'yansu da yawa, amma saboda wannan ɗin lokaci kuma bana so in tsawaita, a nan zan dakata da abin da na yi daidai. Allah ka ba mu ladan da ni da ku da kuka saurara, wanda kuma na yi kuskure ne daga gare ni ne, daga shaiɗan ne. To Allah maɗaukacin sarki ka gafarta. Eh, Allah ka gafarta mana. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi.